Ho ho.
Ho ho ho.
Ho ho. Ho ho.
Ho ho yala.
Ho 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 shabege.
Ho ho yala. Ho ho yala.
Lafiya.
Sadiya nake ne.
Ho ho Sadiya.
Ho Sadiya.
An hana shiga doka ne.
Haji ya sa doka.
Kuma shi ne sai kuma rashin kunya.
Awo.
Ho ho.
Kai, kai, su yaran nan ne wai.
Ho Alhaji. Ho Alhaji. Mun yi shiru Alhaji.
Kuna shaye-shaye ne?
A'a.
Wani irin rashin mutunci ne da wulaƙanci.
A dokar da ka kafa Dokar da ka kafa ce
Ba ku san shi ba ne? Kuma na ce kuma ya rashin kyautawa?
Bismillah Alhaji.
Wannan dan gida ne shi ma.
To shikenan ai. To shikenan Alhaji.
Shikenan, shikenan.
Ho ho.
Alhaji ya kare doka.
Alhaji ya karya doka.
Oh ya Allah.
Oh Oh shabe.
Oh ya Allah. Oh ya Allah.
Oh shabe.
Alhaji ya kare doka.
Alhaji ya karya doka.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Allah sani da zuwa.
Na wuni. Na lafiya.
Ina gajiya. Kuna lafiya?
Tare nake da Malam Aliyu.
Awo, sannu.
In ka gama ni ina ciki.
Subhanallah.
Ya mutan gida?
A lafiya lau. Alhamdulillah lafiya lau.
Ya na ganku da Allah.
Wallahi Allah ne ya sa addu'a ta.
To alhamdulillah.
Ai Sadiya, ina da yakinin ba wani abin da zai hana ni aure ki. Ni kawai yanzu ne shi kenan. Duk wata matsala ta kau. Wallahi.
To alhamdulillah, Allah mun gode ma. Allah ya shige mana gaba.
Amin.
Aliyu,
Umma.
Abu na farko shine haƙuri. Duk abin da kake nema a rayuwarka, idan har ka sa haƙuri da salama a cikin zuciyarka, insha Allah ko za ka cimma burinka. Za ka same shi. Abu na biyu kuma shine naci. Duk abin da ka dimfafa, ka tinkara, idan ka ci gaba da nacin nema, to ko insha Allah za ka cimma burinka. To gashi.
Yanzu umma rage saura sa ranar biki kenan ko?
Eh to amma wannan ai dole sai ka bari na tattauna da mahaifinka tukunna. Ka gani kaɗai ba zan yanke shawara ba. Ali Jan Zaki.
Umma ta ba. Ta ba umma.
A'a. Gam.
Me haka ba kwa kula ne?
Allah malam ya haƙuri kaji.
In ban da shashanci kawai ku zo ku gitta mota haka.
Da Allah malam ka yi haƙuri.
To shi kenan Allah kiyaye.
Gaskiya mama ni ba wannan kuɗaɗen a hannuna.
Babu su? To me zai hana a je wajen Alhaji Musa a karɓa?
Gaskiya ne. Ahmadu, ka je wurin Alhaji Musa, ka ce duk kuɗaɗen da suke hannunsa ya baka.
To shi ke. To zan fita sai na dawo.
A da lafiya.
Eh insha Allah a'a sai dai gobe ai yanzu dare yayi ba haɗu gobe. Eh kamar 11. 11 na rana ba? Eh to Allah ya kai mu.
Sadiya, tashi ki je ki kwanta mana.
Har ta fara bacci ne?
Gyangyaɗi take ta yi.
Ni ma na fara baccin kawai so nake kin ga rigar nan ma a nan na bata tun da na.
Maza ki je ki kwanta. Kya zauna ki dinga gyangyaɗi? Kai ma ai ya kamata ki je ki.
Yanzu yanzu nan shiga da wannan rigar da Allah saboda eh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ha, Malam Ahmad.
A
Na gaji. Ya jama'a.
Lafiya kalau, ya gida, ya sajiya.
Alhamdulillah. Lafiya lau.
Masha Allah, alhamdulillah.
Na kalau.
Ahmad. Yau kai ne a gidanmu?
To ya gidan?
A lafiya ƙalau.
To madalla, duk suna gaishe ku.
A amma dai ina jin batan kai kai.
A to ai abubuwan ne da yawa.
A
Shigar da rigar ciki, watakila ya zo gani na ne.
bari in shiga daga ciki.
Wannan eh, shiga da ita ɗaki.
Sannu.
Yawa.
Malam Ahmad, ina gajiya?
Alhamdulillah.
Ya gida?
Lafiya lau wallahi.
To alhamdulillah.
Ya ofis, ya jama'a?
Ah, alhamdulillah.
Ba ma hajiya ta ce da Allah in karɓo wannan kuɗaɗen da suke hannu.
Yanzu kake buƙatar su?
Eh, ƙwarai. Akwai cash ɗin ne?
A za a samu sosai kuwa.
To alhamdulillah.
Ina zuwa.
Ahmad.
A ranki daɗe.
Ya gajiya?
Ashe kina ciki?
Wallahi ina ciki.
Ya gida, ya al'amura?
Kuna nan ƙalau da godiya.
Alhamdulillah.
Adalla.
Yana ruwan through baki ɗaya an gama sanin sai mu wuce kawai.
Eh, eh, mu same shi kamfani. To.
Za ka tafi? To sauka lafiya.
Eh, mun fita hajiya.
Yau ka gaida gida ko?
Yau aure. To bye bye.
Sauka lafiya.
Allah ya sa.
Salamu alaikum.
Sadiya?
Amma.
Kin dawo?
Ada.
Kin ga ko yanzu yanzu na Alhaji suka fita da shi da Ahmad. Da kin gan shi.
Can da suga da umma, kwara ma da Allah ya sa ban mu haɗu da shi ba. To ni ina ruwana da shi.
Sadiya, Ahmad ɗin?
Ahmad ɗin.
Ina ruwanki da shi fa kika ce? Ina ruwanki da shi? Ahmad?
Kun san me? Gayan nan na ran nan wallahi ya jefa ni a tafkin tulu mai wuyan fita.
Ba dai wanda ya kusan kaɗe baran nan.
Yawwa, ashe kin gane shi yar uwa.
Ke dakata. Na riga ki kamuwa da san shi domin ni na fara cewa ina san shi. Aikin banza. Duk gaba ɗayan ku shirme kuke yi. Ban taɓa sanin ba ku da basira ba sai yau. Domin kuwa hankalinsa yana kaina.
Wallahi ni hakkun bani dariya. Yaushe za a ce kamar ku kun tsaya wai kuna rigima akan namijin da bai san kuna yi ba, har kuna neman raba tsakaninku. Haba da Allah.
Ki rabu da ita in gyara mata zama.
Kin ga Rahama, dan Allah ki yi haƙuri ku bar wannan magana.
To ai na gani ma take ta rena min hankali.
Yanzu wani ai abun kunya ne a ce muna tare kullum a cikin makarantar nan, amma a ce wai saboda wani namiji ƙwaya ɗaya za ku tsaya ku raba tsakaninku.
Kala rabu da banzaye masu ƙwacen saurayi.
Ni dai da Allah ku shiru dai ku bar wannan magana. Haba.
To ai wannan ma tana ciki. Wannan ɗin mana tana ciki. Ya kike? Ina yan wannan ki? Ai sai mu je mu gaisa ko? Sannu mai mata. Salamu alaikum. Ina lafiya.
Lafiya lau.
To yanzu dai abokina ne ya kawo ni ya ce in zo in ba ku haƙuri akan abin da ya faru.
Haba. Ai haba, menene to ai wannan ba
To kai sai ka kwanta da hankali.
To mu ganki mana.
Ni?
Eh.
To ka ware ni kenan?
Ah, excuse me sir.
Ya shi ne. To ya zuwa.
Sannu ko?
Ko sani.
Ya shi gida.
Lafiya ƙalau. Na godiya.
Wato abin da yasa na kira ki ba wani abu ne, gaskiya ina son in samu mazauni a cikin zuciya saboda na zama ɗaya daga cikin masoyan ki yanzu.
Kun san yadda abu
Samayya.
Son ki nake.
kishi da kishi ne.
Amma dai ka san ka haɗa rigima a cikin makarantar nan.
Wace irin rigima ba?
Ka san ƙawayena duk suna nan suna rigima a kanka.
Wace irin rigima?
Suna son ka.
Ni kuma ke nake so.
Haushi, me ke faruwa ne?
Kana ta jira na ko?
Na ce ba, ina ga ya kamata in je in samu uban yarinyar nan don mai magana akan auren yaran nan. Ko kuwa?
Eh, zancen ka dutse. Dan ku wallahi ba ga yadda yaron nan ya ƙagu idamu akan magana auren nan ba. Ko kunya fa baya ji.
To ya'yan zamani ai sai haƙuri, Allah dai sauƙi.
Ko da yake turanci boko ni shi idan yau haka. Ni dai na san a zamanin mu ba mu irin wannan rashin kunya ba.
To ai abin da yake jawo haka, zamani ya zo da waɗansu irin abubuwa, sannan kuma iyaye suna gani sai su shiru da laifin mu iyaye. Allah ya mana mafaka.
Amin.
Zan je insha Allah sami shi gara tunda abu ya fara zama hika, gara je ya magana.
To Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a.
Amin. Kamun ruwa da Allah ɗan sha zafi.
To.
Ai wallahi tallahi na gaya miki abun ba cewa komai.
Salamu alaikum. Malama, na gajiya, lafiya kalau. Yau kai ne a gidana? To san da zuwa. Na shiga na ciki.
Ahmed, daman ka san Abba.
Wallahi tallahi.
Iko Allah, ni ban yi tunanin ma ka san shi ba.
Haka ne, to zan koma.
Kai ba dai Abba ne ya rikita ka kake saurin tafiya ba.
To me Abba zai mun? Me yaman da zan abu?
To shi.
Yawwa.
Kai da gida.
Na gode.
Ba da madana raka ne.
A to ka dama ai gaskiya ai sai manya.
Shi ke dai sai an jima.
Wallahi na kagu ai wannan al'amari.
Da gaske kake?
Ainihin ba ban ƙibo ma a ɗaura auren nan ba wallahi.
Ni kaga shirme ne ba na so. Da da aka baka sadiyar meye baka ce ba?
To ai ma lokacin ban san ta ba, ni ba na manta da ita ba ma Sadiya.
Yanzu ko ka santa. Na ce yanzu ka santa.
Ai mama wannan magana ta wuce. Ni dai kawai ai wannan abu kawai a gama yafi.
Neman nan sai zumuɗi yake yi. Ya kai ya kawo, ya kai ya kawo. To ka kwantar da hankalinka. Cikin satin nan za a yi auren. In Allah ya yarda.
Amma ai da kin kyauta wanda da yi magana.
Ai ba magana. Kuma cinikin sai godiyar Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Salam.
Yau san da zuwa.
Yawwa.
San da zuwa.
A ba shi na zuba masa.
Wato to maganar da take maganar yarinyar nan ya kamata a tabbatar da abin da ake ciki. Domin maganar na ji shi yaron ya min bayanin abu yana ɗan canzawa, to shi ne na zo don dai mu tabbatar.
Ban gane ba. Ai yanda muka rabu da kai a can baya har yanzu ina nan akan bakana. Ni fa yarinya na riga na mata miji. Kuma babu dalilin da zai sa in ɗaga waccan magana saboda kai, ba zai yiwu ba. Kai abokina ne, amma babu yanda za in ɗaga waccan magana da muka yi saboda kai.
To yanzu kana nufin shi kenan?
A haka ne mana. A'a. Ka tsaya ka sha ruwan, ina za ka?
Na ba. Wai me Musa, me kake nufi? Ka dubi jikina, kana da tunanin ina da buƙatar ruwa? Ai ni da abinci da ruwa wallahi a jikina dai babu buƙatar su.
Amma dai da fatan ranka bai ɓaci ba.
To in ita ce ta ɓata min menene? To in baka zama tsohon banza ba, to ka zama yaransa kuwa.
Ni za ka gaya wannan magana?
Na gaya maka.
To ni ba tsohon banza ba ne. Na riga na ba da ‘yata kuma ban ga dalilin da zai sa in ɗaga ba saboda kai.
In ba tsohon banza ba ne to yaransa ne.
To je ka, kar ka gaya min magana a gidana. Ko ɓata mara za ka yi? Ka zo gidana ne ka ci min mutunci? A gidan na za ka zo gaya min wannan magana?
Da ba a san asalin barbela ba sai ta ce daga Masar ta zo.
To daga can nake, kai ka gaya min magana banza, ka ji?
To ni dai abin da zan gaya ma. Matsawar ni ne ubanka kuma ni zan gaya maka ji. To babu shakka ba za ka auri wannan yarinya ba. A in kuwa kana da wani tunani ne daban, ko kana hangen ba zan gaya maka ji ba, ko kan kwalla fare akan kana santa, to kuma sai ka je can ka nemi wani uban ba ni ba.
To ma in ban da haukanka, ina kai ina zuwa neman aure gidan karanta? Sanadin ka jawo mana abin kunya da cin mutunci ko? To shikenan, gashi nan an wulaƙanta mahaifin naka. Shikenan ranka yayi fari, ka ji daɗi.
Umma, da Allah ku haƙuri, wani abu ba zan sake ba.
Kai, magana haƙuri dai guda ɗaya ce, magana ce guda ɗaya. In ma sha kiran wa in ma kafura. A'a, ai za dai ko ka bi dama ko kuma ka bi hagu, wannan ya rage naka da kuma irin tunanin da za ka yi. Idan ka rabu da ita to shi kenan fa nema. In ko aka ce lalle kana ta can ka suka da.
Kaji?
Na ji.
To, don haka shawara ta rage ga mai shiga rijiya.
Ya rage lale duba lobai mai gida zaune.
Yare lale duba lubai mai gida zaune. Yare lale duba lubai mai gida zaune.
Mai ibada ba za ya taɓe baki ibada kiwa Allah rabba. Mai zai sa ba za na shiɗe batun da kin ce ba za ki ƙyale ba.
So shi ko bai so kai nake so, so shi ko bai so dandanan so, so shi ko bai so ya muradi na kai nake ƙauna. Yare lale duba lubai mai gida zaune. Rijiyar damina ruwa kwance sanda ka bayyana ba zan mance. Yan fadar magana wajen zance kai kace so ni ko na lamince. Kai kake yin so,
Ni nake so,
kai kake yin so,
na riƙe so,
kai kake yin so.
na riƙe ƙauna ta kina nuna.
Yare lale duba lubai mai gida zaune.
Garwashi mai wuta shi ne rubuki so da zafi cikin sakwai daɗi. Na yi zuru kan ganin ki zan faɗi haka shi ne yake zama buɗi.
So shi ko bai so yar gidan so, so shi ko bai so dandanan so, so shi ko bai so na so yau na ganni ɗakina. Yare lale duba lubai mai gida zaune.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikas salam. A barka dai.
Dariya jima.
Je ki magana nake miki, je ki ku gama.
Allah Ahmed, rabu da shi, idan ya gaji ya tafi.
To mu kuma ai za mu gaji, ba mu ce komai ba, ya zai samu a gaba.
Ya fiye naci ne wallahi.
Saurare shi ya kama gabansa da Allah, ina ganin zai.
Lafiya?
Zuwa ne yan ganki.
Zuwa kai ka gani. Mahaifinka bai sanar da kai cewa an ba da ni a ga waninka ba? Saboda haka me naka na ɓata lokacin zuwa gurina kuma?
To me laifin na zuwa ganki?
Me laifin da ka zo ka gani ko? Za ku ka sha zama a nan.
A kun gama?
Ahmed, ni wallahi baka san wani abu ba. Na matsi in gani na tare a gidanka.
To ya malam, ai sai ka je ko, saboda ba ka zo ka samu a gaba muna tattaunawa eh?
Kai ma Ahmed ka ƙyale shi, idan ya gaji da tsayuwa sai ya kama gaban shi.
To ai mu kuma nan ya zo ya sa mana ido da kunne, duk abin da muka ce sai ya ji kenan.
In ya gaji tunda ba ya da aikin yi ba shi kenan ba.
Ba ma.
Ani Ahmed, baka ga yadda nake matuƙar farin ciki in ga ranar da za mu yi auren nan, biki mu yi biki da zuwa.
To ai karki damu, tunda Allah ya sa an haife mu kuma mun kai munzalin da sai an yi auren nan eh? Ai lokacin sa kalilan ne za a yi.
Ai dan baka san yadda nake son ka a zuciyata ba ne, shi ne yasa.
A to ai ni namiji ne, ba zan iya bayyana miki na ba, sai dai in bar shi a raina.
Shi ne.
Eh? Wai wannan mutumin me yake a nan ne? Zan fasa a raka shi.
Na gaya maka cewa ya fiye na ci, in kai ma ka ƙyale shi in ya gaji sai ya tafi.
Da Allah ka bar nan.
Abin shi ya tafi.
Ai ala raka taki gona.
Kai baka ga.
Duk ya ɗauko azargagi ya ɗaura a gaban rigarsa. A ina kika samu wannan?
Ai bai ai na mana je na kwaso kaina.
Wa alaikum salam. An ba dai, barka zuwa. Lafiya lau. Aliya dai. Abba, wai kamar ni za a ce za a ciwo mutunci a garin nan. Wallahi tallahi ba isa ba.
Ali ya ce ta yarinyar nan karbu da ita. Sai dai ga sunan mata da yawa a gari kamar Jamfa a sai wata kaga dama ka zaɓa.
Ni abin da ke bani haushi, bacin an ci min mutunci, aka wulaƙanta iyayena. Wallahi akan wannan ba zan haƙura ba.
Ali, ka san ni ma fa ta taɓa faruwa a kaina. Amma yanzu kaga ina zaune lafiya. Amma ya dace kawai ka rabu da su ka haƙura.
Amarya kenan. To yanzu abin da ya kamata shine ya kamata a yi launching a Sani Abacha, Dina kuma a Doba Hotel. Ko ya kuka ce?
Gaskiya.
A ranar za mu raɗa shi ba Allah ya kai mu wannan rana. Amin.
Ai tun da naje gida Umar ga baka nan, to na san kana nan gurin, ke kika riƙe shi. Sannu.
Sannu.
A da Allah zo mu je minti. Da Allah ku bani shi minti 2 ku yi haƙuri, yanzu za mu
Haba dan Allah Umar, da fatan dai lafiya za a yi ɗauke mana shi ana magana.
Ba na Amarya kake da ba komai akan magana bikin nan kai da zo mu shi ke
Lafiya ne.
Sai na da.
Amarya. Allah.
Alhamdulillah. Amin saboda Amin saboda annabi.
Allah ya sa ta huta.
Ai tun da nake a duniya an jima ba a yi mun abin da na ji a raina irin mutuwar yarinyar nan. Makaranta fa. Wai ta fito daga makaranta ne za ta tsallaka titi ta shiga mota ta koma gida. Wallahi wani rubuka da ya bankaɗe ta. Shikenan. Kuma ni abin bakin ciki, ai yanda na san idan na ina jin yunwa abinci ne magani, haka na san cewar tun da aka halicce ni sai na bar duniya ne. Da ka kaɗai ka tsaya ka duba ta mana, ai dukkanin mai rai zai mutu.
To ka san Alhaji yadda mutane suke ne yanzu, uzuri ya musu yawa aka. Sai ga mutum yana tafiya da mota amma bai san abin da yake ba.
To amma akwai wani abu guda ɗaya. Ba a muguwar addu'a ga ɗan uwa, amma ni zan yi.
Yanda na ji ciwon mutuwar wannan yarinya aka kashe min ya ba gaira ba dalili. To Allah yanda aka yi min ni ma kai wa wanda yi. Eh, magana kenan. Eh.
Allah ya sa ta tafa ka.
Shikenan.
Arzikin kuma.
To shikenan.
Lafiya.
A yafi juna kai kuma abin da ya faru da nan a yafi wa juna.
Allah ya sa ta
Eh, a yafi juna. A insha Allah. Amin amin amin.
Allah ya sa ta tafa ka wahala.
Insha Allah.
Mama, gaskiya yaran nan nake zargi. Saboda tun lokacin da yaran nan suka nuna min suna sona, na nuna na fi son Sadiya, na san wani abu sai ya faru. Amma kuma wani abin mamaki da yaudara, duk shirye-shiryen bikin nan da ake yi, faran-faran duk da su aka yi. Amma gaskiya su nake zargi.
Haba Amadu, ka dinga yin haƙuri. Ka dinga yin haƙuri, kar ka zafafa. Ka san an ce alzanna zannin walau kana haƙƙo. Zato zunubi ne ko da ya zama gaskiya. Kuma irin wannan zaton a musulunci baya da amfani. Dama Sadiya ba matarka ba ce. Kai ta addu'a Allah ya kai gafara kabarinta, ka yi haƙuri. Allah ya maka albarka. Ka daina sa irin waɗannan a cikin ranka. Ka ji ko? Ka yi haƙuri, kar ka zafafa.
To kin ji abin da yake tafe da ni, kuma ina ganin tun da dai ba uwa ko da uwa ɗaya uba ɗaya ne dai, ai ba a ce babu wani abu kuma da.
Gaskiya ne, to daman abin da ya sa tun wuri ni ban yi saurin kawo kokon barata ba, ina tunanin rashin amincewar ka. So amma tun da yanzu gashi ka kawo kanka, to babu laifi.
Ai shi kenan, tun da na kawo kaina shi kenan. To yanzu ya za a yi kenan, sai na bullo?
To shi kenan. Na gode.
A gaskiya Alhaji, yaron nan ya kusa zautuwa, ko ma in ce ya zautu. Domin tun rasuwar yarinyar nan, shi kenan na kasa gane gaba ɗayansa gabansa bare ta na bayansa. Ya rikice ya dabarbarce gaba ɗaya.
Laga-laga sautin sautin so na zamcashewa, saka saka sautin sautin sanki yana ɗiban kewa.
Laga-laga lambu ku shige, lambun ƙauna saka saka sai ta wuce gun ɗebe kewa. Laga-laga saurin sautin so na zam tashewa, saka saka saurin sautin sanka yana ɗeban kewa. Laga-laga lambu ku shige, lambun ƙauna saka saka sai ta wuce gun ɗebe kewa.
Taɓa taɓa kun taɓa a dokin ban sha'awa, daga daga hangen gina zudan yarjewa. Kada kada ki min zargin sanki batun kosawa, laga laga kin bani turaren ki da bin shashafawa.
Laga-laga lambu ku shige, lambun ƙauna saka saka sai ta wuce gun ɗebe kewa. Dare dare daure ka taho mi aikin bauta, shaka shaka sheko da gudu zan ma fifita, shar shar shaka ba mini dan bani da wauta, saka saka sai ta wuce gun ɗebe kewa. Laga laga lambu ku shige, lambun ƙauna saka saka sai ta wuce gun ɗebe kewa.
Saba saba sabo da irin soyayyarki, haka haka shi ne ya kasa ba na raki. Washe washe sun karki nake yin tattaki, lif lif limshe musu idanunki na ce ɗebe kewa.
Laga-laga lambu ku shige, lambun ƙauna saka saka sai ta
Zan zub da hawaye idan kin sauya ni, wata mata zan furta irin sanda kika yi sa imani. Warware zan ware halin sanki yana samun launi, daga saka taka mun birki a baya mai shewa.
Laga-laga lambu ku shige, lambun ƙauna saka saka sai ta muce, gunde mai kewa. Share-share zan share fagenka ga mai dan ƙauna, gara-gara zan fadda habaici daga zaɓo gona, faɗa-faɗa zan feɗa maƙiyanka abin korana, shata-shata zan share fagen so mu zam tasawa. Laga-laga lambu ku shige, lambun ƙauna saka saka sai ta muce, gunde mai kewa.
Zoben ƙaunar ki nake so ki dan sanya min, bautar so na yi akan san ki baki sauya min, furta min ra'ayin so na ki lallauya min, rodon so ya ki habawa iya ya mai baiwa.
Laga-laga lambu ku shige, lambun ƙauna saka saka sai ta muce, gunde mai kewa. Fata-fata zan farta batuna ka zama amsawa, zaga-zaga zargar ra'ayin san ka haba ɗan baiwa, kulkul karkai mun sauyi kana ban sha'awa, kaka kaka kwatar ra'ayina abun duk mai kewa. Laga-laga lambu ku shige, lambun ƙauna saka saka sai ta muce, gunde mai kewa.
Laga-laga saumin sautin so na zamcashewa, saka saka saumin sautin sanki yana ɗeban kewa.
Laga-laga lambu ku shige, lambun ƙauna saka saka sai ta muce, gunde mai kewa. Laga-laga saurin sautin so na zama tashewa, saka saka saumin sautin sanka yana ɗeban kewa.
Amin alaikum.
Ahmad, ya gari?
Ina Zainab ne?
Zainab, me za ka mata?
Neman ta nake yi.
Wai dan Allah me yasa baka fahimtar irin son da nake maka?
Wai ku kuna son ku zauta ni?
Ok, ashe dama so na iya zautar da mutum?
To ai gashi nan kin ba kanki amsa. Dan haka ne zan koma.
To, amma zan so ka bani aron littafin.
Ba yau ba.
Hakika na san duk hajar da ta cika ba ta zuwa sai dai a zo mata. Kuma na san duk cikinmu ba wanda ta dace da kai in ba ni ba. Mutuwar Sadiya ta zame min rahama a gare ni, domin inda tana da rai da yanzu tana ɗakinka.
Kun yi kuskure, kar ki zaci kashe Sadiya da kuka yi zai iya sa hankali na ya karkato wurin ɗaya daga cikin ku.
Kana nufin mu muka kashe Sadiya?
Mu je mana. Mu je, mu je.
Lafiya malam, me malam, me haka?
Kai na zo gani. Zo mana ka ji abin da na faɗa. Dama na faɗa. Ba wanda ya isa wani Sadiya idan ba ni. Kaga daga ni haka yi shi kenan duk mun rasa.
Me kake nufi?